To fa, dandan dandan dandan. Siyasar shekara ta 2027 dai tana ƙara ɗaukan zafi tare da kuma yin zaƙi. Wasu kalamai ne aka jiyo daga bakin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima, wanda aka musu fassaran cewa wani saƙo ne yake aikawa wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fakaice. Tun ba yau ba dai kowa yana da labarin zargin da ake yi cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana wani shiri ta ƙarƙashin ƙasa domin tumɓuke Kashim Shettima a matsayin wanda zai yi masa mataimaki a zaɓen shekara ta 2027. Duk da dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai taɓa furta hakan da bakinsa ba, shi ma Kashim Shettima bai taɓa tabbatar da wannan yunƙuri cewa ana yunƙurin cire shi ba. To amma kuma bayanai da bincike da jaridun Najeriya suka rawaito ya tabbatar da akwai yiwuwar hakan. Akan waɗannan bayanai ne Kashim Shettima ya yi wasu kalamai na gugan zana wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan cewa baya da hurumin ya cire shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Menene Kashim Shettima ya ce, a kuma ina ya faɗe su? Kashim Shettima ya jefa waɗannan kalamai ne a wannan Alhamis ɗin a Abuja a yayin ƙaddamar da littafi wanda tsohon Attorney General na ƙasa Muhammad Adoke ya rubuta. Muhammad Adoke dai, idan ba ku manta ba, shine Attorney General kuma ministan shari'a a zamanin mulkin Goodluck Ebele Jonathan. Wannan littafi nasa da ya rubuta ya samu halartar mutane da dama da ke taron ba na jam'iyya ba ne, har da su jagora kuma madugu a ɗariƙar Kwankwasiyya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna wanda jigo ne a coalition ta jam'iyyar ADC Nasir El Rufa'i, da kuma tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki, da dai sauran manya-manyan baƙi da dama. Kashim Shettiman dai labari ya bayar cewa lokacin Goodluck Ebele Jonathan an yunƙurin cire shi a matsayin gwamnan jihar Borno. Ga kuma yadda ta kaya.
In the last 4 years of the Jonathan administration, I was the most demonized person. I was the public enemy number one. And there are two gentlemen seated here. Certain decisions are taken in a very rare peace cycle.
A cikin shekaru huɗun ƙarshe na zamanin mulkin shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, ni ne mutum da aka fi yawan suka, aka fi tsana tare da kuma zama abokin gaba a wajen jama'a da dama. Akwai wasu mutum biyu da ke zaune a nan yanzu hakan nan da nake magana da ku za su iya tabbatar da abubuwan da nake faɗa. Akwai wasu muhimman shawarwari da ake yin su tsakanin wasu mutane na musamman. Waɗannan mutane kuwa sun haɗa da shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, shugaban majalisar dattawa da kuma shugaban majalisar wakilai. A cikin irin waɗannan shawarwari ne da irin wannan zama da waɗannan mutane suke yi, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, wanda a yanzu mun sasanta mun kuma sake daidaita dangantakarmu, ya nuna sha'awar cire ni a matsayin gwamnan jihar Borno. Aminu Waziri Tambuwal, wanda a lokacin shi ne kakakin majalisar wakilai, ya yi kukan kura, ya yi ƙarfin hali, ya yi jarumtaka, ya ce, "Mai girma shugaba, ba ka da ikon cire ko da kamsila da aka zaɓa." Duk da Aminu Waziri Tambuwal ɗin fa ya faɗa wa Goodluck haka, Goodluck ɗin ya toshe kunnensa, ya ƙeƙe ƙasa, ya sake maimaita wannan ra'ayinsa a taron majalisar zartarwa ta ƙasa, wato PEC. Da Goodluck ɗin ya sake maimaita wannan ra'ayi nasa, a nan ne fa Muhammad Adoke ya gaya masa cewa hakan ba daidai ne da kundin tsarin mulkin ƙasa ba. Adoken ya ce masa, "Mai girma shugaban ƙasa, ba ka da ikon cire kamsila da aka zaɓa, ballantana ma gwamna."
I admire Mr. Mohammed Bello Adoke fundamentally for his courage and for his convictions and for his capacity to stand for what he believes in. He told the then president that, "Mr. President, you do not have the power to remove a sitting governor, not even a councillor." They sought for the opinion of another SAN in the cabinet, Kabiru Turaki, who said,
Duk da haka fa Goodluck ɗin bai daddara ba, sai da suka nemi jin ra'ayin wani babban lauya SAN da ke cikin majalisar ministoci, wato Kabiru Turaki, wanda ya ce, "Na yarda da ra'ayin ɗan uwana babban lauya." Hakan ne ya sa suka haƙura suka bar wannan batu har abada. Tun daga kan wannan batu ne dangantakata da Adoke da Aminu Waziri Tambuwal Ta ƙara ƙarfin gaske. Jawabin na Kashim Shettima sun ja hankali sosai, haka ya ci gaba da bayani cikin nishaɗi, ya riƙa ba ma mahalarta taron dariya, inda ya nuna cewa ai dukkansu ɗaya ne, domin abin da ya haɗa su ya fi abin da ya raba su girma. Sannan wani ma daga cikin abin da ya ƙara jan hankali daga cikin jawaban nasa, inda ya dinga danna wani kirari wa tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i, inda yake ce masa ko a ƙi ka ko a so ka, amma ba a isa a yi watsi da kai ba.
Of Oyo State, Engineer Seyi Makinde, and the Deputy Governor of Kogi State, Comrade Joel Salifu. You have to be amiable because you are a bloody deputy governor, so. Members of the National Assembly present here, most especially Senator Aliyu Ahmed Wadada, Chairman, Senate Committee on Public Accounts, and Senator Kaka Shehu Lawan, who succeeded me as the Senator for Borno Central. The Attorney General of the Federation, ably represented by the Solicitor General and Permanent Secretary of the Ministry, Mrs. Beatrice Jedy Agba. I prepare to call it Beatrice. This is how we Northerners call the name. Beatrice Jedy Agba. The Ambassador of Italy to Nigeria, His Excellency Stefano De Leo. The game changer, is he still around? No, the game changer has left. But the impenetrable of the Nigerian Governors Club, hate him, love him, but you can't ignore him. Nasiru Ahmad El-Rufai, former governor of Kaduna State, and the fire-spitting leader of the Kwankwasiyya movement, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. When are we celebrating your 70th birthday? Because your friend just celebrated his own. My father, Justice C.D. Bage, the Emir of Lafia. My brother, JFK, John Kayode Fayemi, the former governor of Ekiti State. My friend, my brother, the governor of Kwara State, former governor of Kwara State, Abdul Fattah Ahmed. Special advisor to the President on Policy Coordination, we call her the head girl, Hadiza Bala Usman. Special Advisor to the President on General Duties, Office of the Vice President, Dr. Aliyu Modibo Umar. The author of the book, former Attorney General of the Federation and Minister of Justice, Mohammed Bello Adoke, CFR, SAN. Former Minister of Information, Alhaji Lai Mohammed. Heads of government agencies and parastatals, Jedy Agba. I told you I a sheikh, a modern sheikh, when I saw you with a turban when I came in. Alhaji Hassan Tukur, a polyglot in his own right. Ndudi, Elumelu, Mahesh, so many, which reflects the eclectic crowd of friends that Mohammed Bello Adoke maintains. We have PDP. We have new PDP. We have the coalition ably represented by my elder brother, Malam Nasiru Ahmed El-Rufai. We have the NNPP, NNPP, APP, APC, ably represented by, but this is a reflection, this is a kaleidoscope of colors. What binds us together surpasses whatever that divides us. Former IGP MD Abubakar is a PDP man. So also is Senator. Oh, okay, let me say sympathetic to PDP. We are all one. I have the best of relationship with him, in spite of our minor political differences. And of course, Senator Dagash, I believe you are you in ADC or APC or PDP, but only God knows where you belong to. Distinguished ladies and gentlemen,